إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, kuma 19 ga watan Ramadan na shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo daidai da 19 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Wannan shine majalisi na 20 daidai a cikin majalis da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa Kaduna. Muna da cikin suratu Yunus, za mu tashi aya ta 19. Amma kafin nan akwai tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko, wannan bayan ta yi sallama take cewa tana neman taimako, tana da yara guda uku, amma mijinta yana da yawan zagi da kuma duka, kuma tun tana haƙuri ba ta ramawa in ya yi zagi ko in ya yi duka, to ita ma yanzu in ya zage ta takan rama. So shine take cewa wata rana ya mata duka da daddare kuma ya kulle gida, sai da ƙyar maƙwabta suka roƙe shi ya buɗe. Bayan gari ya waye shine ta tattara ina ta ina ta ta tafi gida. To kuma iyayenta suka ce ta zauna. To ta ɗauka za a kira shi a yi sulhu, amma yanzu ba a kira shi ba. To shine take so a kira shi, tana neman sulhu kenan, duk da an dake ta amma tana so a yi sulhu. To ga lambar waya nan ta bayar. Abin da yasa na karanta saboda kila mijin zai ji, ya ji tsoron Allah ya daina dukanta. Kaga bayar Allah duk da ya dake ta amma tana so a kira shi a yi sulhu. Ya kamata nan maza su ji tsoron Allah. Bayarwar Allah, domin mata masu hankali sun san cewa maza suna da wahala, ko ba haka ba? Za ta ce ya sake ta ba saboda ya dake ta, amma tana so a mai wa'azi ya ji tsoron Allah ya daina dukanta. Amma ke ma da kika ce kina ramawa, da kin yi haƙuri da zai fi, ko ya zage ki, ko da ya zage ki kar da kira, domin zagi baya kari, ko in ji ba Hausawa, kuma kan shi yake zagi in ba kira ba. Shi kuma ya ji tsoron Allah. Ya kamata duk namiji sani cewa mace amana ce aka ba sa, wajibi ne ya risa amana, ya riƙe amana. Kuma manzon Allah sai da ya wasiya ga maza cewa su ji tsoron Allah game da al'amarin mata. A kaddara cewa da ido da ido kuka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauki wani abu ya ce ga abu kaza ka ajiye mu, ina so ka kula da shi da kyau. Kaga ai saboda ƙaunar da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga iya, zaka iya baki ƙoƙarin da ka riƙe wannan abu da kyau. To mata kamar ajiya ce ta manzon Allah a hannun maza. Sanda zai bar duniya sai da yi wasiya, ce usikum bin nisa'i khaira. In dai ba mace ta saba ma Allah ba ne ta hanyar bijire ma mijinta, bai kamata a ce duka ya zama hanyar ainihin gyara ba. So yanzu insha Allah, saboda yanzu muna azumi, ga muna kira ga mijin ji tsoron Allah, kuma ya je shi da kanshi, ba sai an kira shi ba, ya je gidansu ya nemi sulhu, kuma ya alƙawari ba zai ƙara dukanta ba. Ya ji tsoron Allah, tunda shi ma yana da ƴa mace, kila a cikin ƴaƴan nan guda uku akwai mace, ko ba haka ba? Na tabbata ba zai so a ce ya aurar da ƴarsa ba wani yana zagin ta yana dukanta. To da abin da ke so a ma shi na mutuntawa da girmamawa, shi ma ƴar wasu ya auro. So amma Allah ya kai mu bayan sallah, ga lambar nan zan kira sai mu ga yadda za a yi. To ki haƙuri sai zuwa bayan sallah.
In kuma Allah ya sa ya ji wa'azin, to sai ya je ya nemi sulhu. In kuma ya je, ke ki ƙara rubutu takardar ki cewa ya zo ya ba da haƙuri. Muna fata zai je ba da haƙuri. Sai wani take cewa assalamu alaikum. Mace ce mijinta ya yi tafiya shekara 9, sai dai ya zo ya yi kwana 3 a cikin sitara, ko kwana 3 ko kwana 4, ita kuma tana gidansu iyayenta. Ta ce to shi da wasu ke cewa tun da aka yi haka babu aure tsakaninsu. So shi ne suke so ta san menene hukuncin wannan. Tafiya ba ta hana, ba ta raba aure, musamman matan da kin ce yana zuwa ya zo ya kwana 3 ko ya kwana 4. So idan ya zama akwai cutarwa, ban sani ba duk kwana nawa ne yake zuwa ya kwana 3. Misali duk wata ɗaya ne yake zuwa ya kwana 3, ko duk wata 2, ko duk shekara ɗaya. So idan yanayin zuwan nasa akwai cutarwa tsakaninki da shi, to wajibi ne a kira iyayensa ko kuma waliyansa a zauna. Idan sana'a yake a can inda yake ɗin, to me zai hana ya tafi da ke can garin? Amma dai maza su sani cewa mata suna da haƙƙi a kansu na ba za ka dinga tafiya ka bar matarka ba sama da wata 3. Duk namijin da yake zuwa Legas ko yake zuwa Abuja, to kada ya kuskure yi wata 4 bai zo wajen iyalansa. Wannan mafi ƙololuwa ke. In zan samu ne ma duk wata. Mata suna da haƙƙi domin aure ana buƙatar keɓe ma, ɗauke ma juna kewa da kuma wasu abubuwa da ake buƙata a aure. To ba zai yi ba a ce kana wani gari sai dai ka zo kai kwana 3 kila bayan shekara 1 ko bayan wata 6. Wannan akwai cutar. Amma dai hakan bai raba auren ba. Sai dai kila idan kin ga ba za ki iya daurewa ba, shi kuma ba zai iya canzawa ba, to a nan ne za a yi maganar in ba zai iya ba sai dai kila a haƙura da auren. Sai wanda yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi, Allah ya kara mana lafiya da tsawon kwana, amin. Ina so malam yi mun ƙarin bayani da kuma bambanci tsakanin mani'i, maziyi da wadi, domin ina kasance ba na iya bambance ko ɗaya daga cikinsu. To mani'i shine ruwa da yake tunkuɗowa ya fito inda shahawatul kubra, wajen babbar sha'awa, wanda daga cikin alamun fitowarsa yakan fito da tare da jin daɗi, sannan kuma akan ji alamun sanyin jiki ko kuma ka ce rauni bayan ya fita. To wannan shine mani'i, yakan fita ta hanyar jima'i ko kuma ta hanyar istimna'i. Shi dai mani'i yakan tunkuɗo da ƙarfi kuma akan ji daɗi, kuma bayan ya fita to mutum zai ji sha'awar shi ta yi ƙasa har ma ya samu rauni. To wannan shine mani'i. In ya fita wajibi ne mutum yi wanka. Tsawon ya fita ne ta hanyar jima'i ko ta hanyar wasa da mata ko ta hanyar wasa da hannu, duk da wannan haramun ne, amma dai in ya fito to wajibi ne mutum yi wanka. Wannan shine mani'i. Shi kuma maziyi suka ce yana fitowa ne inda shahawatu sughra, wajen ƙaramar sha'awa. Kamar mutum ya kalli mace ko ya yi wasa da ita ko ma ya fira da ita, duk wani yana kawo maniyi, amma shi bai tun yana kawo fitowar maziyi, amma shi ba tun kudowa yake ba, zaka ji shi ne kawai ba tare da ma ka sani ba. To shi maziyi baya wajabta wanka, amma yana wajabta alwala. In kana da alwala maziyi ya bayyana, to ka alwala ta kare, sannan kuma dole mutum ya tsarki ya wanke gabansa, amma shi ba bai sa wanka. Sannan sai shi kuma madiyi, shi kuma madiyi kamar yarka fito ne bayan fitsari ko kafin fitsari, shi babu sha'awa tattare da shi. Saboda maniyi yakan fita wajen babbar sha'awa, maziyi kuma wajen karamar sha'awa, wadi kuma babu sha'awa, kamar ma nau'i ne kila da rashin lafiya, ko mutum bayan ya gama fitsari sai ya ga wannan ruwan, ko kuma kafin ya fitsari. To shi hukuncin shi hukuncin fitsari. Na'am, sai wani ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam ikhlasi. Malam ina son ka don Allah. Wani ma ina son ka don Allah, kuma ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani fihi. Allah da kake so na saboda shi, Allah ya so ka. Yace malam tambayoyi su ne kamar haka. Malam wani addu'a zan yi bayan na idar da sallar tarawih? To babu wata addu'a da aka ruwaito cewa sunna ce ko mustahabbi ne ko annabi ya yi ta bayan sallar tarawih.
Babu wata addu'a ayyananniya, saboda haka kana da dama ka yi addu'ar da kake so ba tare da ka ayyana ma kanka ko ka lazumta ma kanka wata addu'a ba. To sai ce kuma malam, menene bambancin alqunuti da ake yi kafin zuwa ruku'i da kuma bayan zuwa ruku'i? To dukkan shi alqunuti, akwai alqunuti ya kasu gida biyu. Akwai kunuti na wutiri, akwai kuma kunuti inda nawazi, kamar wani abu ya faru a yi kunuti don a yi ma wasu addu'a ko kuma a yi addu'a a kan wasu, kamar wasu kafirai da suke kashe musulmai ko suke cutar da musulunci a musu kunuti, ko wasu azzalimai kamar yan kidnapping misali, za a yi musu kunuti. Wannan ana ce mai kunuti na nawazi. Akwai kuma kunuti da ake bayan an gama wutiri. To kunutin da ake yi na nawazi shine in wani abu ya faru ko ana so ma al'ummar musulmi addu'a na ƙasar Falastinu misali, to wannan babu saɓani akan shi, akan yi shi ne kafin bayan ruku'i, bayan mutum ya dago daga ruku'i, kamar da ya zo a cikin ingantattun hadisai. Daga ce akwai hadisin Ibn Abbas wanda Imam Ahmad rawaito, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a kana ta shahara, yayi kunuti na wata ɗaya, yakan yi a kowace raka'a ta ƙarshe a kowace sallah, ba'da ma qala sami Allahu liman hamida, bayan ya ce sami Allahu liman hamida, kaga bayan ruku'i kenan ko, sai da'a ala ri'lin wa Zakwan wa usayya, yakan yi addu'a ga wasu kabilu na ri'il da Zakwan da usayya, su ne kabilun da suka yanka makaranta da manzon Allah ya tura musu. Suka ce sun musulunta a ba su makaranta, manzon Allah ya tura musu mutum 70 suka kashe su. Manzon Allah ya yi wata ɗaya yana musu kunuti. Haka kuma akwai kunutin da ya ma Qurayshawa, yana cewa Allahumma alayka bi Mudar, Allahumma anjil Walid bin Walid wal Ayyash bin Rabi'a, Allahumma masjid wata'ataka ala Mudar. To duk wannan yakan yi shi ne bayan ya dago daga ruku'i. An gane ko? Amma kunuti na wutiri shi wannan akwai saɓani, shin yaushe za a yi shi? Mafi yawancin malamai suka ce ana yin shi ma bayan ruku'i ne, kamar da Sheikh Ibn Usaimin yake cewa cikin littafin shi Ash-Sharh al-Mumti, yana cewa aktharul ahadith wallazi alaihi aktharu ahli al-ilmi anna al-qunut ba'da ar-ruku'. Mafi yawancin hadisai da kuma abin da mafi yawancin malamai suke kai shine kunuti ana yin shi bayan ruku'i ne. Wa in kanata qabla ar-ruku'i yani fa jaiz, in kai ruku kai kunuti kafin ruku'i to ya halatta. An ruwaito wannan daga Anas dan Malik, an ruwaito daga Ali bin Abi Talib, duk suna cewa ana kunuti ne na wutiri ka bayan ruku'i, kamar ni na wazir kenan ko. Amma kuma wasu malaman kamar Al-Hasan al-Basri da Sufyan al-Thawri suka ce a kunuti na wutiri ana yin shi ne kafin ruku'i. Wannan kuma shine ikhtiyar na Sheikh Al-Allama Nasiruddin Albani, saboda dai abin da aka rawaito daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Anas da aka tambaye shi kunuti kafin ruku'i ake ko bayan ruku'i, ya ce kafin ruku'i ake. Sai rawi ke cewa an ba mu labari ka ce ana kunuti bayan ruku'i, ya ce a'a, kunutin bayan ruku'i shine kunutin da manzon Allah ya danye addu'a ga waɗancan kabilun da suka kashe sahabbansa. Kamar Anas ya bambance tsakanin kunutin nawazil shine ake yin bayan ruku'i, amma kunuti na wutiri shine ake yin mene kafin ruku'i. To amma shi kansa Sheikh Nasiruddin Albani yake cewa duk da akwai ruwayoyin da suka zo yana ganin sun fi ƙarfi cewa kunuti na wutiri ana yi kafin ruku'i ne, amma kuma sai ya ce in ma ka yi bayan ruku'i babu laifi, saboda abin da aka rawaito daga wasu sahabbai da tabi'ai da suke yi kunutin bayan ruku'i. Haka Imam al-Bayhaqi yake cewa ruwatul qunuti ba'da ar-ruku'i akthar wa ahfaz wa alayhi daraja al-khulafa ar-rashidin. Yace wanda suka ruwaito kunuti bayan ruku'i su suka fi yawa kuma su suka fi ƙarfin hadda, kuma mafi yawancin khulafa'ur rashidun akan shi suka tafi. Ala ta hadda wannan mas'ala ta kunuti tana cin masail wanda yake akwai sa'a, akwai yalwa a ciki, mana duk wanda kai yayi. Akwai matsalolin da saɓani da ake da shi, saɓani na tanawu, Yani duk kowanne an samu cikin sahabbai da cikin tabi'ai sun yi, ko kafin ruku'i din ko bayan ruku'i. To bai cikin matsalolin da za a ce dole ga wanda za ka yi, sai dai magana ce ta tarjihi wanne ya fi, wallahu a'lam. Sai wani ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi, me hukuncin karatun alkur'ani mai girma mai tsarki a zuciya ba tare da harshe ko labba sun motsa ba? Mutum yana kallon qur'ani yana to wannan dai ba sunan ba a kiran shi karatu, wannan tunani kake. Yawa, saboda duk inda aka ce wajibi ne kai karatu, to in kai wannan ba kai karatu ba. Kamar karatun sallah, idan mutum ya karatu a zuciya to bai yi karatu ba. Da mutum zai tsaya a zuciyar shi ya dinga karanta Fatiha da zuciya, to sunan shi bai yi karatu ba. In yi haka bai da sallah. Amma wanda suka ce in mutum ya yi rantsuwa zai yi karatu, ya ce wallahi zan karanta Qur'ani, sai ya yi irin wannan karatun na zuci, to rantsuwar shi tana nan, sai ya yi kafara in bai karatu na hakika ba. Wannan tunani kake ba karatu kake ba, a kiran karatu sai leɓe ya motsa, ko da a sirri ne sai harshen ka ya mene ya motsa. Amma ba laifi ba ne, amma dai ba karatu kai kake yi ba. Ta yadda in duk gurin da aka ce ana son ai karatu, to wannan karatun na zuci ba zai ɗauke ma wannan karatun ba. Amma kana so kai tadabburi, babu laifi ka buɗe Qur'ani kana tadabburinsa. Idan ka yi da tadabburi kana tintintini game da ayoyin, za ka iya samun lada ba na karatu ba, sai dai ladar tunani game da ayoyin Qur'ani. Ina fata an gane. Allah ya samu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ma kana nasu illa ummatan wahida. Al'umma ba su mutane ba su kasance ba a farkon halitta face al'umma ɗaya ne. Ai muttafiqina ala millatin wahida, gaba ɗayan su sun yi ittifaki akan addini ɗaya, shine addini na musulunci na tauhidi. Kamar yadda aka rawaito daga Ibn Abbas yana cewa tsakanin Annabi Adam alaihi salam da Annabi Nuh alaihi salam an samu karni 10, kulluhum ala tauhid, kulluhum ala islam. An samu karni 10 tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuh, dukkan su suna kan tauhidi. Ashe shirka ita ce sabuwa a cikin rayuwar ɗan adam. Ɗan adam akan tauhidi ya taso, domin Annabi Adam shine mutum na farko, kuma akan tauhidi ya rayu da shi da 'ya'yansa. To sai da aka samu karni 10. Karni 10 mafi karanci kace shekara 1000 mafi karanci kenan, ko kuma sama da haka. Mun lissafin karni a cewa karni shekara 100 ne, wannan amu kenan da muke babu dadewa a duniya, ko ba ka ba ne? Amma mutanen da suke dadewa a duniya to ba zai kace su kuma karnin su ya zama shekara 100 ba. To ala ya har dai abin da ake so duk musulmi ya sani, watan tauhidi shine asali, shirka daga gaba ya tazo. Akwai masu bincike na turawa na zamani, su kuma wasu daga ciki kamar yan gurguzu suna akasa haka, suna cewa asalin ɗan adam shirka ya fara yi. Wai tarihin ɗan adam ya fara bauta ma gumaka ne da bishiyoyi da duwatsu. Daga baya ne ya ci gaba ya yi wa yau aka samu wasu mutane su ne annabawa suke kiran ɗan adam ya bauta ma abu ɗaya. To wannan ƙarya ne. Ko a ina ka janyo wannan magana ka ce ƙarya ne. Annabi Adam shine mutum na farko. Ka san su wayannan ƴan gurguzun ba sai da cewa annabi Adam shi ba ne mutum na farko. Mutum na farko biri a gurinsu. To sun ce lokacin da ɗan adam yake rayuwa a lokacin zira'a, lokacin shuka, mana babu ƙira, babu kasuwanci, babu komai. Tattalin arzikin ɗan adam kacokan ya dogara akan shuka ne kawai. To a lokacin ɗan adam yana fama da jahilci. To in yayi shuka yana tsoron ainihin iska ko tsutsa ko tsuntsaye su zo su cinye mai amfanin gonarsa. Shi kuma bai da ilimin da zai kare amfanin gonar nasa.
To sai ya rasa yadda zai yi. To sai yake cewa to kila akwai wani mai ƙarfi da bana gani, wannan mai ƙarfin shi zai kare. Wasu da ya kaddara cewa akwai wani mai ƙarfi da baya gani, to wannan mai ƙarfin shine abin bauta. To sai ce wannan mai ƙarfin a ina yake? Yace to kila yana kan manyan manyan duwatsun nan. Wai daga nan ne dan adam ya fara bautar gumaka akan duwatsu da kuma bishiyoyi. Wai sai ya je ya ba su, ya yanka musu dan akuya, su kuma su kare mai amfanin gonarsa. Wato su abin da suke su nuna cewa addini abu ne da jahilci ne yake kawo sa. Duk sanda dan adam ya waye to zaka ga yana rabuwa da addini. So da yawa akwai mutanen da suke da wannan tunanin cewa akwai alaka mai ƙarfi tsakanin jahilci da addini. Inda jahilci ya yawa to nan ake addini, amma inda ake da ilimin zamani wayayyu to zaka ba addini. To kuma wannan ƙarya ne. Dan adam na farko shine annabi Adam, kuma akan tauhidi yake. Ina fatan gane. Daga baya ne aka samu lalacewa, shine kanan nasu ummatan wahida fahtalafu, sai suka samu saɓani, wasu suka fara bautar gumaka. To sai Allah ya aiko da annabawa. Kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashshirina wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitab. Yace to walaula kalimatun sabaqat min rabbika, lafazin umma yana nufin addini, yani ala dinin wahid. Kamar yadda umma takan zo ana nufin mutum wanda yake abin koyi. Inna Ibrahima kana ummatan, yani Annabi Ibrahim al'umma ne, yani mutum ne abin koyi. Haka lafazin umma yakan zo yana nufin wani ɓangare na mutane. Waltakum ta'ifatun, waltakum minkum ummatun ta'ifatun ko yad'una ila alkitab, waltakum minkum ummatun Yad'una Ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar.
يدعون إلى الخير. إلى الخير. وينهون
Kaga waltakum minkum umma, nan umma yana nufin wani ɓangare na mutane. To sannan kuma umma takan zo da ma'anar lokaci. Waddakara ba'da ummati ana unabbiukum bi sabaqat min rabbika. Ba dan wata kalma ba da ta riga ta gabata daga wajen mahaliccinka, wala qudiya bainahum, da Allah ya hukunci tsakanin mutane, fima kanu fihi ya fima fihi yaktalifun, a cikin abin da suke na saɓani. Wace kalma ce ta riga ta gabata? Ita ce kalmar cewa Allah ya riga ya hukunta cewa ba zai ma mutane ukuba ba sai in an je lahira, ukuba ta zahiri. To ba dan wannan kalmar da Allah ya riga ya rubuta cewa ba zai ukuba ba sai an je lahira, to da yayi hukunci tsakanin mutane. Wannan sun ce su musulmi ne, suna kan tauhidi. Wasu kuma sun ce a'a su Yahudawa ne, wasu sun ce su nasara ne, wasu ma sun ce ba ruwansu da addini, wasu sun ce gumaka suke bauta mawa. To wannan sabanin da yake tsakanin mutane, Allah zai hukunci ranar tashi alkiyama. To me ya hana Allah ya hukunci yanzu? Kalimatun sabaqat min rabbik, wata kalma da ta riga ta gabata daga mahaliccinka cewa za a yi hukunci ne ranar tashi alkiyama. Kaga wannan akwai lallashi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai kuma lallashi ga gaba ɗaya al'ummar musulmi. Me yasa har yanzu Allah bai halaka kafirai ba? Kafirai suna kafirci, suna ƙaryata Qur'ani, suna ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine kalimatu sabaqat min rabbika, kalmar da ta riga ta gabata cewa ran da ake hukunci lalle shi ranar tashin alkiyama. Na'am, sai ce me?
ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه.
Na'am.
فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Wa yaquluna, su kafirai suna ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, laula unzila alaihi ayatun min rabbi, dan me ba a saukan mai da aya daga wajen mahaliccinsa? Su a gurin su duk abin da Allah ya ba manzon Allah ba aya ba ne. Qur'ani a gurin su ba aya ba ne. Gaskiyarsa da amanarsa ba aya bace. Aya shine su abin da suke ba da shawara a kawo. Saboda sun yi tajahulin ayoyin da manzon Allah ya zo da su, har suna ainihin kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cewa inda gaske ne kai annabi ne to a baka aya mana, ai baka zo mana da aya ba da za ta nuna mana matsayinka. Sai ya ce faqul, ka ce musu, innamal ghaibu lillah, gaibi yana gurin Allah. Bi ma'ana al'amarin ayar nan al'amari ne na gaibi. Abin da yasa Allah bai kawo ayar da kuke ba da shawara a kawo ba, Wani al'amari ne na gaibu wanda shi Allah ya sani. Ma'ana Allah ya san ba za ku yi imani ba, ko da an kawo ayar ba za ku yi imani ba. To shi sa Allah bai kawo ayar ba. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an Allah ya bashi zabi cewa abin da mutanenka suke nema na ayan nan, in kana so za mu ba su, amma fa da sharadi, in muka kawo ayan ba su yi imani ba za mu halaka su, ko kuma a ba su a ci gaba da wa'azi wanda Allah ya kaddara zai musulunta ya musulunta, amma in dai aka kawo aya mutum ya ƙi imani to fa zai halaka. Sai manzo Allah ce to in haka ne a ba su. To yasa ce innamal ghaibu lillah, gaibun in an kawo ayan ya zai me zai faru Allah ne sani. Ai as-sarif an inzalil ayati muqtaraha amrun mughayyab, abin da ya hana a kawo ayoyin da kuke ba da shawara a kawo al'amari ne na gaibi, kamar yadda Allah ya cewa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al-awwalun. E ba abin da ya hana mu mu aiko da ayoyi face saboda na farko da suka ce a kawo ayoyin ƙaryatawa suka. Ba a taɓa samun wasu da suka roƙi aya ba aka kawo ayar kuma suka yi imani. Mutanen Annabi Salih sun roƙi aya ko? Suka nuna wani katon dutse suka ce suna son wata taguwa kawai a ga taguwa ta fito daga wannan dutsen. Kuma taguwar ta fito kuma suka ce ƙarya ne. Wan yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Kuma sun ga ayar za su kauda kai su ce ai sihiri ne da aka saba yi. Isa Allah ce innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al'azab al'alim. Kowace aya aka musu ba za su imani ba. Allah ce walau anna nazzalna alaihim walau anna nazzalna alaihim almala'ikata walau annana nazzalna ilaihim almala'ikata wa kallamahum almauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan ma kanu liyu'minu illa in sha Allah.
كلمه
Allah ce inda za mu saukan musu da mala'iku, mu tayar musu da duk wani abu da suke so a tayar musu, gaba da gaba su gan shi ba za su imani. Kai ba wannan ba ma, Allah ce walau fatahana alaihim baban minas sama'i fazallu fihi ya'rujun laqalu inna ma sukkirat absaruna bal nahnu qawmun mas'urun. Ko da sama aka buɗe musu, zo mu je sama, a kai su sama, su hau sama, a je mala'iku su gaya musu cewa lalle Allah da ya aiko annabi, da za su dawo su ce inna ma sukkirat absaruna, an mana fa'ida ne kawai, ba inda aka je, muna nan, ba za su imani ba. Shi sa Ibn Hisham sahibu sira ya kawo kissar da ainihin Qurayshawa suka taru bayan sallar magriba suka ce ya kamata a aika Muhammad a kira shi. Manya-manyan gumaguman Qurayshawa irin su Utba bin Rabi'a da Shayba bin Rabi'a da Abu Sufyan bin Harb da An-Nadr bin Al-Harith da As bin Wa'il da Al-Walid bin Al-Mughira da Umayyah bin Khalaf da su Abu Jahl suka ce ai ya kamata a tara mutane a kira annabi a ƙure shi, a mai tambayoyi yadda mutane za su tabbatar da cewa mun ƙure shi, ya kasa ba da amsa. Manzo Allah sallallahu alaihi yana zaune a gida, aka tura masa cewa mutanen ka manya-manya sun taru, sun ce suna so za su tattauna da kai, za su yi magana da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso cikin sauri yana murna sallallahu alaihi wasallam, saboda yana tunanin kila sun yi tunanin su yi imani. Domin manzo Allah yana dan ya ga mutanensa sun yi imani, yana jin damuwa a ce ga ƴan uwansa danginsa sun kafirce masa. To da ya ji wannan kira sai ya tashi da gaggawa, yana zuwa ya zauna. Suka ce ya Muhammad, wallahi ba mu san wani mutum min al-arab yani adkhala ala qaumihi mithla ma adkhalta ala qaumika, ba mu san wani mutum cikin larabawa ba gaba ɗaya da ya kawo ma al'ummarsa irin abin da ka kawo ma al'ummarka. Kaga sun yi gaskiya ko? Amma su san nufin sharri aka kawo musu. Amma tabbas babu wani mutum da ya taba kawo ma al'ummarsa alkhairi irin alkhairin da manzon Allah ya kawo ma mutanensa.
صلى الله عليه وسلم.
Amma su suka akasa abin cewa ba mu san wani mutum da ya shigo ma da al'ummarsa da matsaloli ba irin ka, domin ka zo shatamtal aba, ka bi iyayen duk ka zazzage, ka aibata addini, ka zagi allolinmu, ka wawantar da hankalinmu, ka raba kanmu, muna zaune lafiya lau, ka kawo mana rikici. Babu wani mummunan abu face sai da ka aikata shi tsakaninmu da kai. Saboda haka mun kira ka za mu maka magana.
Wannan abin da ka zo ka fara, wannan surutan da kake yi, idan kuɗi kake so, to za mu tara maka kuɗi har sai ya zama duk cikin garin Makka ba mai kuɗinka. Idan kuma mulki kake so, to za mu taru mu yadda ka zama sarkinmu, ba matsala ba, amma dai ka ban mu zauna lafiya, ka daina zagin iyayenmu da kakanninmu, ka daina zagin allolinmu, ka zama kai ne sarki. Idan kuma aljini ne yake zuwo ma da daddare wanda ba za ka iya tunkuɗe shi ba, ka gaya mana, za mu tara dukiya duk inda ake neman magani, za mu zo mu maka magani har ka warke. Manzala ya ce, kun gama magana ku? Suka ce mun gama. To sai ce, abin da kuke faɗa ba haka ba ne, ni ba aljani ba ne yake damu, kuma ma ji'tukum bima ji'tukum bihi atlubu amwalakum wala mulka alaykum wala sharafa fikum. Ban zo muku da abin da na zo muku ba wai dan ina neman dukiyar ko kuma ina neman girma ko ina neman in samu mulki, duk ba wannan ba ne ya kawo ni. Walakin Allah ba'athani fi ilaykum bashiran wa nadhira. Allah ne ya aiko ni zuwa gare ku, in zo in muku bishara in kun bi ni, in muku gargaɗi in kun kafirce mu. Wa anzala ilayya kitaba, ya saukan min da littafi. Saboda haka qad ballagtu risalati rabbi wa nasahtu lakum, ni dai na isar da saƙon da Allah ya aiko ni kuma na muku nasiha. Idan kun amshi abin da nake tallata muku, to fa huwa hazzukum fid dunya wal akhirah. Wannan shine babban rabo da za ku iya samu a duniya da lahira. In kuma kuka ƙi amsan abin da nake tallata muku, to zan yi haƙuri har Allah ya yi hukunci tsakanina da ku. Amma ba magana bace ta dukiya ko ta mulki. Sai suka ce, to ya Muhammad, tunda wannan abin da muka tallata maka ba za ka zaɓa ba, to kai wani abu mana, ka mana wani abin alkhairi da zai nuna matsayinka a gurin Allah. Kana ganin yadda garin muka yake a kewaye da duwatsu, babu gonaki, babu lambuna, ba busasshen gari ne, ba ma noma. To wayannan duwatsun ka sa Allah ya tafiyar da su, ya tafiyar da su, ya samu mana da lambuna irin na garin Sham da na garin Iraki. Ya zama muna da ainihin lambuna, muna da ƙoramu wanda suke gudana a garin Makka. Garin Makka ya zama gari mai ni'ima. Sai manzala ce, ba wannan Allah ya aiko ni ba, ni Allah ya aiko ni ne in zo muku gargaɗi, in muku bishara. In kun bi abin da na zo muku da shi, to za ku samu rabo a duniya da lahira. In kuma kun yi watsi da shi, zan yi haƙuri, amma ni Allah bai aiko ni da wannan ba. Suka ce, to idan mu kana mana bakin ciki ba za ka roƙa mana ba, to kai ka roƙa ma kanka. Muna so dai mu gane kana da matsayi wajen Allah, ka kawo mana aya. Tunda mun ga kana yawo cikin kasuwa, kana zuwa kasuwa, ka je ka nemi abinci kamar yadda muke nema. To ai ya kamata a ce kai annabi bai kamata kana zuwa kasuwa ba. Ya kamata farko dai Allah ya turo mala'ika ya dinga yawo tare da kai. In ka je ka yi wa'azi, mala'ikan ya ce gaskiya ne. In mun yi tambaya, mala'ikan ya ba da amsa. Sannan kuma Allah ya sanya maka lambuna, mu mun haƙura, kai Allah ya baka lambuna. Ka daina zuwa kasuwa kana neman abinci. Sannan kuma ya baka taska ta zinari, kuma ya baka ƙaton gida. Kaga in Allah ya ma haka, ya zama aya, kuma ya zama dalilin da ke cewa kai kana da bambanci tsakanin mu. Manzo Allah ya ce, ba zan roki Allah wannan ba, ni dai ba abin da Allah ya aiko da kenan ba. Suka ce, to idan ba za ka yi wannan ba, to cikin iyayenmu da suka rasu a tayar mana da su. Daga cikin wanda za a tayar ya zama akwai Qusay bin Kilab, mu tambaye su. In dai suka taso suka ce gaskiya ne Allah ne ya aiko ka, to za mu yi imani da kai. Manzo ya ce, ba abin da ya kawo muke, ni dai mai wa'azi. Innamal ayatu indallah, ayoyin da kuke tambaya suna hannun Allah. Ni na zo muku wa'azi, wayannan ayoyin ba hannun suke ba. Suka ce, to me kake so ne? In duk ba za ka yi wannan ba, to ka sa Allah ya rubuto mana da sama. Tunda an ce ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, duk ka ƙi, to ka sa, ba ka ce in Allah ya ga dama zai rubuto mana sama ba, to Allah ya rubuto mana da sama, a halaka mu gaba ɗaya.
Manzo Allah ya ce wannan ma yana hannun Allah, ba a hannu ya yake ba. Shi ma a hannun Allah yake. In Allah ya ga dama sai ya muku. Suka ce to mu dai ba za mu imani ba sai ka mana abin da muka tambaya, domin dai kai annabi ne muna buƙatar aya. Suka ce kai mu ba za mu imani da kai ba sai ka mana ɗaya daga cikin abin da muka ambata. Manzo Allah ya tashi ya tafi rashi a ɓace, aka samu wani shaƙi ya bi shi, Abdullahi bin Abi Umayya ya ce ba Muhammad, mutanenka sun kira ka, sun baka zaɓi, baka zaɓa ba, sun ce to ka roƙa musu su a mai musu da maka ta zama lambuna da ƙoramu kaƙi. Sun ce to kai ka roƙa ma kanka, in su ba za ka roƙa musu ba kai ma kaƙi. Sun ce kuma in duk wannan ba zai samu to a rubuta musu da sama mana. Abin da kake magana na uquba a fara shi a nan duniya, ajillana qittana qabla yawmil hisab, shi ma duk kaki. To barka jini kuma wallahi ba zan yi imani da kai ba sai in ka tashi ka tafi sama ina kallo. Ka shiga sama, sannan ka shiga sama, sannan ku dawo kai da Allah da mala'iku, sannan su ce mana kai annabi ne. Sai ce kai wallahi ya Muhammad, ni ina zaton ma ko da kai haka ba zan yi imani. To wannan shine ma'anan da Allah yake ba mu labari, wa yaquluna laula unzila alaihi ayatun min rabbi. Allah ya ba da labarin wayannan maganganun da suka cikin suratul Isra. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikatu qabila aw yakuna laka baytun min zukhrifin aw tarqa fi as-samaa wa lan nu'mina liruqiyyika hatta tunzila alaina kitaban naqra. Suka ce sai dai ka hau sama, kuma wallahi ko ka hau sama ma ba za mu yadda ba fa sai in ka dawo da littafi, ka tafi hannunka ba littafi, ka dawo da littafi naqra'u, kuma an kawo littafin mu za a ba. Sai Allah ce ka ce musu kul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. A wani suka ce ma li hadar rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira aw yulqa ilayhi kanzun aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashhura unzur kayfa darabu laka al-amthal fadallu fala yastati'una sabila tabaraka alladhi in sha'a ja'ala khayran min dhalika jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura. Wai ya za a ce annabi yana zuwa kasuwa? Kun san irin wannan tunanin ba har yanzu akwai shi ko? Yanzu da ka je kasuwa sai a ce mana haɗa kai, me ka zo yi kasuwa? Ko wucewa ka je kasuwa fa sai ka dinga yi kana boyewa kawai ne ganka. Ma ne hadar rasul ya kula ta'am, wai me yasa ke cin abinci? To me yasa ba zai ci abinci ba? Annabin an ce muku ba mutum ba ne, me yasa yake cin abinci? Kuma wa yamshi fil aswa, me yasa yake yawo a kasuwa? Laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadira, dan bai a sauko mai da mala'ika ba ya dinga wa'azin tare da shi. Aw yulqa ilayhi kanzun, ko a jeho mai wani taska ta dukiya. To kaga duk wannan ba wanda yake neman imani ba. Sahabban da suka yi imani gaba ɗaya ba su tambayi wa'annan ba. Kuma za mu gane cewa ashe mu'jiza akwai ta, Allah ya ba annabawa mu'jiza. To amma su annabawa ba wai da mu'jiza suke so kai imani, suna so kai imani da su, amma Allah yana ƙarfafa su da mu'jiza. Saboda haka shine suka ce Allah ce fantaziru, tunda ba za ku imani ba sai kun ga aya, to fantaziru, ku jira, inni ma'akum minal muntazirin, lalle ni ina tare da ku cikin masu jira. Mu jira mu ga me zai faru nan gaba. Sai Allah ya ce
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا.
Na'am.
قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون.
To saboda Allah ya tabbatar da cewa wannan mutanen da suke cewa a kawo aya ƙarya suke, ba da gaske suke ba. Ba wasu na neman aya ba ne don su samu natsuwa su yi imani. A'a, musu ne kawai. Kisa Allah ya kawo wannan misalin da suke aikatawa, idza azaqna an-nasa rahmatan. Idan muka dandana wa mutane rahama min ba'di darra'a masatu, bayan cuta da ta shafe su. Mutum bai da lafiya daga baya ya samu lafiya.
A da ba abinci aka samu abinci, ana fama da talauci arziki ya zo. To maimakon su gode, idza lahum makrun fi ayatina, sai su koma suna shirya makirci game da ayoyin. Shine istihza'un wa takdhib, suna izgilanci da ayoyinmu kuma suna ƙaryata ayoyinmu. An ce Qurayshawa Allah ya buga musu fari, an daɗe ba a yi ruwa ba. Suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce suna ganin, suna zargin shi ya musu addu'a aka daina ruwa. To suna gama shi da zumunci da ke tsakaninsu da shi, yayi addu'a a yi ruwa za su yi imani. Kuma aka yi ruwan kuma ba su yi imani. Kaga wanda aka mai ruwa ya ƙi imani, kaga ko an bashi aya ba zai imani ba ko? Shine ma'anar idza azaqna an-nasa rahmatan min ba'di dharra'a masatum idza lahum makrun fi ayatin. Sai ga suna da makirci na ƙaryatawa da izgilanci game da ayoyi. Qulillahu asra'u makra, kace musu to Allah ya fi gaggawar uquba. Nan makra ana nufin uquba, ai a'jal uqubatan, ya fi gaggawar uquba. Yani kafin ka gama makircin ka, uqubar Allah ta zo ta danna mutum. Nan an kira uquba da makirci min babin muqabala, domin abin da ya kawo uqubar shine makircin su ko? To wannan ana ce mai ainihin muqabala ko mushakala, a kira ainihin sakamako da sunan laifi. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Amma sakamakon laifi mummuna, shi sakamakon ba mummuna ba ne. In mutum yayi sata, kaga sata mummunan aiki ne ko? To sai a ce sayyi'atun mithluha, a yanke mai hannu. To amma yanke hannun kyakkyawan abu ne, amma sai ka ce mai mummuna saboda sakamako ne na mummunan aiki. Shine wannan qulillahu asra'u makara. Allah shi ainihin saurin hukuma, hukumarsa ta fi saurin isa ga mai makirci kafin ya gama makircinsa. Sannan kuma inna rusulana yaktubuna ma tamkurun, lalle manzanninmu suna rubuta abin da kuke shiryawa na makirci. Da abin da kuka shirya Allah ya sani, kuma mala'iku sun rubuta. Sai Allah ya ce
هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة.
Na'am. Na'am.
وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين.
Na'am.
دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr. Allah shine yake tafiyar da ku akan tudu ta hanyar ababen da ya halitta muku don ku tafi akan tudu. Wal bahr kuma yake tafiyar da ku akan ruwa ta hanyar abin da ya hore muku na jiragen ruwa da suke tafiya akan ruwa. Wannan aya ce da kuma ni'ima da Allah ya ma mutane. In ba dan haka ba, ba yadda za a yi mutum ya hauro ya tafiya. Amma Allah ne ya hore teku dan ya sauke harkar kasuwanci da tafiye-tafiye. Hatta idza kuntum fil fulki, har sai idan kun kasance cikin jiragen ruwa, wajaraina bihim, kuma jirgin ruwan yana tafiya da su mutane. Wannan iltifat ne min al-khitab ila al-ghaiba. Domin idza kuntum, wannan khitab ne, sai kun kasance cikin jirgin ruwa, sai kuma aka koma ana magana kamar ana ba da labari kan wasu mutane. Wajaraina bihim, jirgin ruwan yana tafiya da su birihin tayyiba, da iska mai daɗi. Mana jirgi yana samun iska mai kyau, yana tafiya akan ainihin titin da ya kamata ya tafi. Wa farihu biha, suna cikin farin ciki da yanayin wannan iska. Ana cikin haka ja'at harihun asif, sai wata iska mai ƙarfi sai ta kaɗo. Wannan damirin ko dai zama ya koma zuwa ga jirgin ruwan, ay ja'atil fulk rihun asif, ko kuma ya koma zuwa ga rihin tayyiba din. Wannan iska mai daɗi, sai wata iska mai ƙarfi ta faɗo mata. Waja'ahum al-mawju min kulli makan, sai kuma raƙumin ruwa, kuka ce torokon ruwa ko igiyar ruwa. Al-mawju dai shine ruwa sanda yake yin sama, Ana kiran shi raƙumin ruwa ko kaga yayi sama yana murɗewa. To waja'ahum al-mawju min kulli makan, sai wannan raƙumin ruwan ya zo musu ta kowane wuri, ya kewaye jirgin ruwa. Wa zannu annahum uhita bihim, kuma su tabbatar da cewa an riga an ratsa su. Dan ce uhita bihim, an halaka su, domin duk wanda za a halaka ana fara kewaye shi ne ko. To da lokacin zaka da'u Allah mukhlisina lahu din. To a lokacin da mushriki da dan bid'a da duk wani shirita, kowa sai ya manta da kowa sai Allah. Sai ga suna kiran Allah mukhlisina lahu din, suna tsantsanta addini mana addu'a ga Allah, suna cewa la in anjaytana min hadi, ya Allah in ka tsiratar da mu daga wannan halakar, lanakunanna min ash-shakirin, lalle za mu zama cikin masu godiya. Kun ga nan mushrikai haka suke, duk lokacin da bala'i ya zo musu sai su manta da kowa. Idza massakum ad-durru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah falamma najakum ila al-barri a'radtum. Idan cuta ko kuma halaka ta faɗo muku cikin jirgin ruwa, ainihin iskar ruwa ko tana ainihin tangantargar da jirgi kamar zai nitse, sai ka ga mutane sun manta da kowa sai Allah. To amma kuma da Allah ya kawo mafita, sai kuma a koma ana shirka. Wannan shine kangarewa ta dan adam. To amma abin mamaki shine wayannan mushrikai fa Allah ke ba labari ko cewa da yadda suke mushrikai ne na asali, amma idan bala'i ya faɗo musu sai su manta da kowa sai wa? Sai Allah. To amma ba za ka yi sha mamakin ba a ce mai da'awar musulunci shi kuma sanda bala'in ya zo masa ne yake mantawa da Allah ya kira wani. Kaga wannan lalacewa ta kai lalacewa ko? A ce wani yana ganin cewa sanda bala'i ya zo masa shi kuma ba Allah zai kira ba. Da kunni na da ido na ga wani bidiyo da wani yake cewa suna hanyar birnin Gwari, yan fashi suka tare su, aka harbo bullet, ya ce Inyas, bullet ya ƙara ya karkace. Aka ƙara harbo ne ya ce Inyas, ya ƙara karkacewa. Haka aka dinga yi. Kaga wannan lalacewa ta fita mushrikai kenan ko? Domin su mushrikai suka kira wani wanda ba Allah ba in suna zaman lafiya, amma da bala'i ya zo za su tabbatar cewa wayannan gumakan ba za su iya komai ba. Amma yanzu mutum yana da auren musulunci, amma kuma shi sanda bala'i ya zo ne za a ce wai ya kira Inyas ko ya kira Tijjani. Allah kiyaye. Kaga wannan ba sai an gaya ma cewa mushriki ba ne. Mushriki ne wanda ya fi mushrikan farko shirka. Domin mushrikan farko ma sukan koma zuwa ga Allah in bala'i ya mene ya zo. Kai kuma yanzu in bala'in ya zo ne ma kake barin Allah. Allah kiyaye mu. Sai ce
فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق.
Na'am.
يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم.
Na'am.
متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce falamma anjahum, lokacin da Allah ya tsiratar da su daga wannan ruwa, idahum yabghuna fil ardi bighairi alhaq, sai gashi suna barna suna shirka a ban kasa ba tare da gaskiya ba, sun koma kuma sun ci gaba da shirkar su. Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna ma baghyukum ala anfusikum, ku sani kadai masifar barnarku da zaluncin ku akan ku zai kare. Duk shirkar da za ku akan ku sharrin shirkar zai kare. Duk wani zalunci da za ku da barna ala anfusikum yana karewa akan ku ne. Mata'al hayatid dunya, domin za mu ji yadda ku dan jin daɗi ne na rayuwar duniya. Wannan mata' ɗin maf'ulun mutlaq ne li fi'lin mahzuf, ay umatti'ukum mata'al hayatid dunya, zan ji yadda ku daɗi na rayuwar duniya ne ɗan kaɗan, ku gama jin daɗin, summa ilaina marji'ukum, sannan bayan nan zuwa gare ni ko zuwa gare mu makomakku take, fa nunabbi'ukum, sai mu ba ku labari bima kuntum ta'malun, da abin da kuke aikatawa. Duk wani daɗi da mutum zai ji ƙarshe dai zai koma zuwa ga Allah. To duk daɗi kuma naka ce kuma mutuwa ta biyo bayan shi, to bai zama daɗi ba. Allah kiyaye. Sai Allah ce
إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس.
Na'am.
كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Na'am. Wannan babban misali Allah ya buga game da duniya. Yace inna ma masalul hayatid dunya, kadai misalin rayuwar duniya, misalin ta kama'i, kaman wani ruwa ne, anzalnahu minas sama, da muka saukar da shi daga sama, fakhtalata bihi nabatul ard, sai tsirran ƙasa ko shukoki na ƙasa suka gaurai da ruwan, mimma ya'kulun nasu, cikin abin da mutane suke ci na abinci, wal an'am, da abin da dabbobi suke ci na ciyayi, hatta idza akhadhat al ardu zukhrufaha, har sai lokacin da ƙasa ta ɗauki kwalliyarta, wa zayyana, ta yi kyau, ta yi kwalliya, wa zanna ahluha annahum qadiruna 'alaiha, har 'yan ƙasa ɗin, mutanen da suke rayuwa akan ƙasa, suka samu tabbas ko suke zaton cewa lallai yanzu suna da iko akan ƙasa, suna da iko su girba wannan amfanin gonar, ko kuma suna da ilimin da za su juya ƙasa yadda suke so. Ataha amruna laylan aw nahara, sai wani umarninmu ya zo, umarni daga Allah sai ya zo ma wannan ƙasar da daddare ko da rana, faja'alnaha hasidan, sai mu sanya ƙasar rusasshiya, girbabbiya, abin da yake tsaye sai ga ya faɗi, ka allam taghna bil ams, kai ka ce jiya ba ita bace a rayi. To kazalika nufassilu ayat, haka muke rarraba ayoyi filla filla, liqaumin yatafakkarun, amma ga mutane masu tunani. Watan wannan ayat tana cewa Allah ba zai musu duniyar nan ba kenan sai ƙasa ta yi kyau, sai ta yi kwalliya, hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat. Kuma duk yanzu abin da ke faruwa kullun yana ƙara tabbata cewa duniyar nan ta kusa tashi, domin duniyar kullun ƙara kyau take. Duk inda kaga ana gini zaka ga ginin da ake yanzu ya fi na da kyau, ko ba ka ba ne? Duk inda kaga an rusa gida, to insha Allah an tashi gini za a yi wanda ya fi shi kyau ne. Sai dai a rusa gidan ƙasa, a yi na siminti, a yi kuma bene. Duk garin da ka je, ko mun lalacewar garin zaka ƙara kyau yake, ko ba ka ba ne? To shine mana hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyana. Allah ba zai rusa duniyar nan ba sai ta yi kyau, an yi titina, an gyara titina, an sa fulawoyi. Dan adam ya sami ilimi na juya ainihin albarkatun ƙasa yadda yake so. Wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Sai dan adam ya fara tunanin cewa fa yanzu yana da iko ya juya ƙasa yadda yake so, ya haka ƙasa, ya haƙo ma'adanai, ya haƙo fetur, ya haƙo zinari, ya yi kaza, ya yi kaza, ya shiga cikin ƙasa ma ya gini, ko ba haka ba ne? Kaga duk wannan shine wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Lokacin da dan adam ya sami ilimi yana ganin cewa yana da damar yayi abin da ya ga dama, to a lokacin ne shi kuma Allah sai ya ce shi ma zai yi abin da ya ga dama. Ataha amruna laylan aw nahara, sai Allah ya aiko da sakonsa shi kuma, ko da daddare ko da yini, ko ka shirya ko baka shirya ba. Faj'alnaha hasidan, sai Allah ya sanya ta girbabbiya, kamar an yi noma kawai an girbe, rana ɗaya sai ga komai ya zube ya faɗi. To haka Allah zai mu wannan duniyar. Allah ya sa mu dace. Saboda ka wajibi ne duk lokacin da kaga duniya tana ƙara kyau, to kai kuma ƙara shirin barin duniya, domin alamun ta kusa tashi ke. Allah kiyaye mu. Za mu tsaya ne insha Allah. Abinda muka fita daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kuskuren da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.